Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Sabon shugaban ƙasar Gambia ya koma gida bayan makonnin da aka shafe ana cikin rashin tabbas. Yayin da shugaba Donald Trump na Amurka ya soma aiki, za mu ji ko me zai kasance game da yaƙin da sojin Amurka ke yi a ƙasar Afghanistan. Yaran da ke fama da cututtukan da ake samu da ƙwayoyin halitta na gado a nan Birtaniya za su samu mafita bayan wani bincike da masana kimiyya suka gudanar akan ƙwayoyin halittar. Shugaban ƙasar Gambia Adama Barrow ya koma gida domin soma mulki kwanaki bayan an ƙyale wanda ya gada Yahya Jammeh yin gudun hijira. Cincirin da mutane ne suka tarbe shi lokacin da ya sauka a filin jirgin ƙasar na Banjul. An dai zarantsar da shi ne a makociyar ƙasar Senegal bayan ya lashe zaɓen da aka gudanar a watan Disamba. Ga rahoton Isa Khalid.
Allah ya yi, sabon shugaban Gambia ya koma gida. Wannan ne karon farko da wani shugaba ya miƙa wa magajinsa ragama ba tare da tarzoma ba a Gambia. A makociyar ƙasar Senegal ne aka rantsar da Adama Barrow bayan da mutumin da ya kayar a zaɓe Yahya Jammeh ya ƙi sauka daga mulki. A ƙarshen makon jiya ne tsohon mai mulkin kama karya Yahya Jammeh ya tafi gudun hijira bayan shugabannin yankin sun kwashe makonni suna matsa masa ƙaimi. Barazanar ɗaukar matakan soja da rundunonin yankin suka yi ta taimaka. A yanzu su ne ke tabbatar da tsaron lafiyar sabon shugaban kafin ya saki jiki da sojojin ƙasar tasa. A halin da ake ciki, dole shugaba Adama Barrow ya san yadda zai cika dukkan alƙawuran zaɓe da ya yi. Gambia matalauciyar ƙasa ce, matasa masu hazaƙa na barinta. A bara, mai tsaron gidan babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafar matan ƙasar ta halaka a tekun Bahar Rum. Shekarun Fatima Jawara 20, in ji ɗan uwanta, watakila ta tafi ne da fatan buga ƙwallo a Turai.
Thousands of thousands of people has gone.
Dubban jama'a sun bar Gambia don taimakawa kansu da kuma iyalansu. A wasu lokutan suna kokawa da rashin aikin yi a ƙasar.
Akwai fatan cewa sabon shugaban zai iya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar, wanda hakan zai sa matasa su zauna a gida. To amma fa hakan zai ɗau lokaci.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban Mexico ya ce ba zai kai ziyara Washington ba domin ganawa da shugaba Trump a ranar Talata. Tun da farko dai Mr. Trump ya ce zai fi dacewa a soke ganawar idan har Mexico ba za ta biya kuɗin ganuwar da za a gina akan iyakar ƙasashen biyu ba. A waje guda kuma, wani muhimmin al'amari da ke gabansa shine batun sojin ƙasar da ke ƙasar Afghanistan. Ga rahoton Aishatu Musa.
Wani gungun sojan Afghanistan kenan yana kan hanyar zuwa lardin Helmand. Rundunar sojan Afghanistan tana jin jiki tun bayan da Amurka da ƙawayenta na NATO suka janye dakarunsu a ƙarshen 2014. A yanzu 'yan Taliban suna riƙe da fiye da kashi 80 na lardin Helmand ɗin, yayin da sojojin gwamnati ke kokawa da ƙarancin kayan aiki.
Wata ɗaya kenan da muke kukan rashin albarusai. Abokan gaba na harbin mu, amma ba mu da isassun harsasan da za mu rama.
Wani kwamanda yana yin kira ga shugaba Donald Trump da ya ci gaba da tallafa musu.
A matsayina na sojin Afghanistan, ina kira ga mai martaba Donald Trump da ya ci gaba da goyon bayan yaƙin. Idan zai iya ƙara taimaka mana, to za mu iya gamawa da 'yan ta'addar.
Har yanzu akwai sojojin ƙasashen yamma 13,000 a Afghanistan, galibinsu Amurkawa. To amma ba a cimma wani abin a zo a gani ba a shekaru 15 na yaƙi. In ji kwamandojin NATO, Amurka tana da buƙatun tsaro na zahiri a Afghanistan, wato horar da sojan ƙasar da tallafa musu da kuma tunkara ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
Musamman Alƙaida da ƙungiyar IS. Ta hakan ne za mu matsa ƙaimi sosai kai tsaye akan waɗannan ƙungiyoyi da ke yin barazana ga ƙasashen yamma.
A nan jim kaɗan kenan bayan wani harin bam da 'yan Taliban suka kai a tsakiyar birnin Kabul a watan jiya. Bayuwar Donald Trump da mashawartansa za su so su ɗauki alhakin kawo ƙarshen yaƙi mafi daɗewa da ya shahi Amurka, wanda mutane da yawa za su ɗauka a matsayin rashin nasara.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Babbar kotun Birtaniya ta daƙile yunkurin da wasu 'yan Najeriya mazauna ƙauyuka suka yi na ƙarar kamfanin mai na Shell bisa zargin gurɓata musu muhalli. Al'ummomin Ogale da na Bile na yankin Niger Delta sun yi iƙirarin cewa malalar mai ta lalata musu muhalli, suna kuma son a saurari ƙara a nan Birtaniya, amma kotun ta ce kamata ya a saurari ƙarar a kotunan Najeriya. Wata kotu a Saudiya ta yi watsi da shari'ar faɗowar wata ƙungiyar aikin gini a masallacin harami na Makka, wanda mahajjata fiye da 100 suka mutu a shekarar 2015. Kotun ta birnin Makka ta ce ba ta da hurumin yin hukunci a shari'ar da ake yi wa mutane 14 da ake zargin su da yin sakaci da lalata kayan gwamnati da kuma rashin kulawa da dokokin kiyaye lafiya. Tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka ta lashe takobin yin rajista a matsayin musulma idan har Donald Trump ya kirkiro da rumbun adana bayanan dukkanin musulman da ke cikin ƙasar. Madeleine Albright ta bayyana haka ne a shafinta na Twitter. A shekarar 2015 ne Mr. Trump ya bayyana ra'ayinsa na yi wa musulmi rajista, amma ya zuwa yanzu bai sake tada maganar ba tukuna. Masana kimiyya nan Birtaniya sun gano sabbin cututtuka 14 da ake samu daga ƙwayoyin halitta na gado da ke shafar yara, bayan da suka gudanar da bincike akan ƙwayoyin halittar dubban yaran. Gano ƙwayoyin halittar da ke janyo cututtukan zai yi sanadiyar ƙara fahimtar manyan matsalolin da ke yin illa ga ci gaban ƙwaƙwalwa da kuma jiki, sannan kuma mai yiwuwa ya sa a gano magani. Ga rahoton Alhaji Diyodo Kulbali.
Caitlin, so nice to meet you.
Wannan wata muhimmiyar dama ce ga waɗannan iyalai biyu da ke ganawa a karon farko. Tamika mai shekaru 10 da Caitlin ɗayar shekaru 9 suna fama da cuta iri ɗaya mai shafar ƙwayoyin halitta da ake kira CDK13. 'Yan matan biyu sun yi kama da juna sosai, kai ka ce 'yan uwa ne.
Za mu iya yin kicibis da juna cikin sauƙi, kuma ɗayanmu na iya kuskuren tafiya gida da ɗan da ba nata ba.
Idan ka dube su, za ka ga hakan na iya faruwa, suna kama da juna sosai.
A wannan cibiyar ce masana kimiyya suka ɗauki hoton ƙwayoyin halittar Caitlin da Tamika, inda suka gano mishkila iri ɗaya a cikinsu. Kowane ɗan adam yana gadon rabin ƙwayoyin halittarsa ne daga mahaifiya, rabi kuma daga mahaifi. A wasu lokutan idan yara suka gaji irin waɗannan ƙwayoyin halitta, suna rikidewa cikin sauri, kuma hakan shi ke janyo wa yaran cutar. Sakamakon binciken wanda aka wallafa a mujallar Nature zai kwantar da hankalin iyalai da dama.
Sakamakon binciken ya kawo ƙarshen ɗawainiyar da waɗannan iyaye suka yi a yunƙurinsu na samun cikakken bayani akan halin da 'ya'yansu ke ciki. Wata dama ce kuma ga masana kimiyya wajen gudanar da bincike akan musabbabin cutar da kuma irin jinyar da za a yi wa yaran da ke fama da ita.
A bara ne likitoci suka faɗa wa Katiya cewa yaran da za ta haifa a gaba ba za su gaji ƙwayoyin halitta masu mishkila irin na Tamika ba, kuma hakan ya ƙarfafa mata gwiwa wajen haihuwar Timo wanda bai kamu da cutar ba.
Yanzu kuma sai wasanni. Kyaftin ɗin ƙasar Ghana Asamoah Gyan na fargabar cewa mai yiwuwa a fitar da shi daga gasar cin kofin nahiyar Afirka sakamakon raunin da ya samu a wasan da suka taka da Masar a jiya Laraba. An maye gurbin Gyan a kashin farko na wasan, kuma yana fuskantar hatsarin rashin kasancewa a wasan da za su taka da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a ranar Lahadi. A gasar tennis kuwa, Roger Federer ya ce bai damu da wanda zai fafata da shi ba a wasan ƙarshe na gasar Australia Open a ranar Lahadi. Roger Federer dai ya doke Stan Wawrinka. Rafael Nadal da kuma Grigor Dimitrov za su fafata a tsakaninsu a ranar Juma'a, kuma wanda ya samu nasara ne zai fuskanci Federer. A fafatawar ƙarshe ta ɓangaren mata kuma, Venus da kuma Serena Williams ne za su fafata. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.